Alhaji Musa.
Allah ya taimake ka.
Ɗanku na raba shi da ‘yata, amma ya ki. Kun ga? Idan yana ganin mutuncinku da daraja, to ku ja mai kunne ya rabu da ita. Kafin raina ya ɓaci, in ɗauki mataki.
Kaga yarinya kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka, uwar taki munafuka. Sai na gurgure ki wallahi.
Ya ma hakan za ta faru tsakani da Allah? Ai kamata a ce ka ba abin nan a hankali. Yarinyar nan tana son yaron nan, yaron nan ma yana matuƙar son ta. Eh, bai kamata a ce ka yanke ƙauna haka ba kai tsaye.
Idan muka dubi wannan duniyar, da ɗa da kuɗi ba a muguntarsu, ba ka san wanda za ka mora.
Gaskiya. Ai ba sai ma an kai ga haka ba yallaɓai. Zan je in same shi kuma insha Allah zai janye. Wa ne mu ja da kai yallaɓai? Ina.
Shiga ciki da Allah ki zuba min abinci.
Au, a gidan da ka je neman aure na zata an baka abinci ka ci, shi yasa ban girka da kai ba.
Ki daina min irin wannan. Me yasa kike min irin wannan?
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Kai kanka ka san baran juri ina ganin in ga kana waya da wata ba. Kai ma ka san ba zai yiwu ba.
Ki min a gida kuma ki min a ofis? Ki zo nan ki dinga min irin wannan abin, me kike nufi da ni ne?
Kai haƙuri. Yanzu dai haƙuri. Sai ka shigo, ina ciki ina tafi.
Mun fi ki hau wallahi. Ba nuna ni kai. Wannan matan na wallahi sai ki ya gaya miki za a gaya a wani gidan nan. Ba fa tsoron ki ake ji ba.
Wallahi ba tsoron ku nake ji ba. Ku bar gani ni kaɗai ce a gida, wallahi na fi ƙarfi.
Ke ba manya a gidanku ne?
Ba ki da manya a gidanku?
Ba manya a gidanku? Ba manya a gidanku? Ba manya a gidanku?
Is kawai. Ka ji marasa mutunci kawai za ku zo har cikin gida ku raina min wayo. Ban ga laifin ku ba. Ita ma hajjin za ta dawo ta same ni.
Gidan gala.